Ni na yi aure ina makarantar sakandare. Ina SS3 a Gamman Science Secondary School Gombe na Angwaji. Alarama, kana SS nawa?
SS2 a SAS.
Alarama yana SS2 a SAS. Ya yi ƙunar baƙin wake, ya samu wata baiwar Allah ya yi hubta ita. Allah ka lulluɓe kabarinta da rahama. Da ta rasu, sai da aka yi shekara 2 Alarama bai cire hotonta a status ba. Abokaina da yawa a lokacin suka ce shi kenan, wannan an riga an gama da shi, ya yi aure da wuri, shi da talauci sun ƙulla, ba zai yi karatu ba, titi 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 titi. Mungo Park ya ce wace tsiya. Duk abokan nan nawa da suke surutu a lokacin, yanzu idan aka tattaro mun su da matansu aka zuba su a gidana, zan iya riƙe su gaba ɗaya da ƙarfin Allah. Kuma da dama daga cikinsu na san su, ko Najeriya ba su taɓa fita ba in ba aikin hajji ko umra ba. Wasu cikinsu aikin hajji ma Allah bai kaddara ba har yau. Akwai wanda bai taɓa zuwa jihar Kaduna ba daga Gombe. Ni kuma da Allah ya tashi gwada musu ƙarfin ikonsa, Najeriya na da jihohi 36 da birnin tarayya Abuja, ba jihar da ban taka ba. Najeriya na da local government 774, in Allah ya yarda na taka local government sama da 500 domin da'awa. Mafi yawan ƙasashen Afirka, musamman ta yamma, ba inda ban taka ba. Na je Afirka ta tsakiya, na je Afirka ta gabar, na je Afirka Middle East, na zagaya ban san ƙasashe nawa ba. Asia sai da na dangana da Kuala Lumpur. Idan muna Kuala Lumpur tare da shugaba, in na yi sallah asuba, lokacin zan buga wa mata na waya in ce ya kuke, su ce lafiya kalau. In ce Najeriya ƙarfe nawa, su ce ƙarfe 11 na dare, ni kuma na yi sallah asuba. Na taka London, ƙasashen Europe da dama na zagaya. Na je Paris, na je Belgium, na je Italy, na je Germany, na je Spain, na je Holland, na je Netherlands, na je, na je, na je, na je, na je America, ƙarshen duniya na taka. Ba sau ɗaya ba, ba jiha ɗaya ba. Na je New York, na je Pennsylvania, na je Atlanta, Georgia, na je Washington, na je Delaware, na je Virginia, na je Koforidua, na je na kai na shiga Majalisar Ɗinkin Duniya, na ɗauki ɗan kulkin nan, ‘yar guduma nan da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ke bugawa, na ce ya Allah, ni ma da biɗa da shirka da Kala Kato. Da labarin tambaye ku, ba Yahuda ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? Kuma kai ne baka saka kalli da nuna ka ce ina kokuwa da masara ba. Wallahi ƙarya kake. Kalle ne da kyau. Da suka ce tun da na yi aure da wuri zan lalace, na lalace? Zan talauce, na talauce? An ɗaure ni da igiya a gida ba zan iya tsallakawa ba, na tsallaka ko ban tsallaka ba? Ƙaryar banza ce da wofi. Yau wannan alaramman, idan ka je America sai ka samu ɗalibai masu ƙira'arsa. Ya yi aure yana ɗan SS2. Inda Allah ya kai shi, duk abokanansa da ya taɓa gani ko suka taɓa gani shi, babu wanda Allah ya kai wuri. Kenan aure ya hana ci gaba? Kuma na sake ƙarawa kansu ankara.
Kansu ankara. Alaramma ya taɓa gaya wata arniya yawan matansa da 'ya'yansa, ta ce, "Oh God," da ta ɗaura hannu a ƙasa da ta faɗi ƙasa. Ya ce, "In baki da shinkafa kuma ki zo gida na ki karɓa." Kai da labarin tambaye ku, yanzu Sheikh Ibrahim Kaduna ya jawo aya, ya jawo hadisi. To ai shi dan wa'annan matsiyatan su musu ma da yadda da aya ko hadisi ba. Da su yarda da Allah ko Annabi Muhammadu, ai da bai mu wannan rigima da su ba. Da me suke amfani? Da ƙwaƙwalwa ko? To bari mu yi amfani da ƙwaƙwalwa, ba aya ba hadisi.